Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tabba mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau mun zo muku fa da zafafan labarai ba su misaltuwa. Tabbas a cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna dangane da batutuwa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Liverpool, Arsenal da kuma Manchester United da sauran wasu ƙungiyoyi daban-daban. Tabba mai sauran mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu ɗan tsakuro dangane da batutuwa akan transfer. Tabba mai sauran mu, da a cikin wannan shiri namu ne in kuka bi mu daki-daki akwai labarai, musamman labari akan turka-turkan sabunta kwantiragin ɗan wasa Vinicius Jr da Real Madrid da kuma yanke shawarar da Alphonso Davies ta tabbata cewa alamu sun nuna ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta karaya dangane da siyan wani ɗan wasa da take muradi ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Akwai yiwuwar ɗan wasa Lamine Yamal ka iya goya lamba 10 a shekara mai zuwa. Tabbas mai sauran mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu ɗan tsakuro kaɗan dangane da sharhi akan wasan da ya gabata na Barcelona da kuma na Arsenal. Tabbas mai sauran mu, a cikin wannan shiri namu ne ku biyo mu daki-daki, ba za a ba kowane club a baya ba: Manchester United, Arsenal, Liverpool, Chelsea, Man City. Tabbas kowane sashi sai mun taɓo mu ji wani da ake toyawa. Amma abin da muke so da ku mai sauran mu, faka-faka ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. In kuma ka jima a wannan tasha mai sauraron mu, muna fatan za ka yi mana like, ka yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mai sauraron mu, rahotanni sun bayyana cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana nan tana yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta mallaki wani matashin ɗan wasa mai suna Yeremy Hernandez, wanda tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara miƙa batutuwa domin ganin cewa an kammala wannan lissafi. A bisa yarjejeniya da lissafi, a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle fa yanzu yarjejeniya ta warware. Ta tabbata cewa a wata 6n da ya gabata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan ba da aron ɗan wasa Chalobah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa Crystal Palace ɗin. Wanda hakan a yanzu haka ɗan wasan ya shafe watanni 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Crystal Palace. To a yanzu dai zamu iya cewa fa ɗan wasan ya dawo kuma za a ɗora daga inda aka tsaya. Bayan nan mai sauraron mu, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka wannan ƙungiya tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki wani matashin ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, wata ko Jorrel Hato, wanda ta tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar tana nan tana yin mai yiwuwa domin ganin cewa ta shiga ta fara fafatawa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. To mai sauran mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zamu iya cewa fa har yanzu Ruben Amorim fa bai haƙura ba. A koda yaushe mafarkinsa fa shine ɗan wasa Gyökeres, kullum tunaninsa da shi yake kwana yake tashi a zuciyarsa. Rahotanni sun bayyana cewa har yanzu Ruben Amorim fa yana nan kan bakasa domin ganin cewa ya mallaki ɗan wasa Gyökeres, wanda ta tabbata cewa wannan al'amari fa ya jagule. Alamu sun nuna fa wannan dan wasa fa kamar farin jinin nashi ya fara yawa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal nan ma tana nan tana fafutuka, Chelsea na yi, Real Madrid na yi, to ba mu san dai wace ce za ta ɗauka ba. Tabbas za mu iya cewa akwai wata matsala da take faruwa tsakanin Napoli da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dalili kuwa shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana nan tana tunanin cewa anya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba wayo take mata ba. Tabbas za mu iya cewa fa wannan zance fa tun kusan shekaran jiya ana nan ana jinjina shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli tana son Garnacho, to amma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nan ta sa masa kuɗi. A yau ma fa wannan zancen fa sai trending yake. To ya kamata dai a samu dai a sasanta wannan lissafi kafin ta yi tsami. A inda za ku ji cewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United alamu sun nuna cewa har yanzu ƙungiyar tana nan tana aiki akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, bi ma'ana ɗan wasa Nuno Mendes, wanda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim ya bayyana cewa tabbas yana son wannan matashin ɗan wasa. To mai sauran mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za mu iya cewa tabbas akwai batutuwa masu zafi. Dalili kuwa mai sauraron mu, wataƙila na san za ku ji cewa tabbas a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a cikin wannan tasha tamu, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Zubimendi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa Ta Real Sociedad daga hukumar La Liga. Matashi ko kuma ce dattijan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Sifaniya shine kan allon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana nan ana ta batutuwa, Fabrizio Romano yana nan yana ɗora abubuwa dangane da batutuwa akan wannan wasa wanda ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal cif shirye-shirye ta fara fa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. A shirye take, ta ɗaure belt ɗinta, ta ɗaure ƙugunta. To amma kaza ana cikin wannan al'amari sai muka ji Xabi Alonso daga Bayer Leverkusen, inda shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ya bayyana cewa shi ma fa zai shigo cikin tseren ganin cewa ya mallaki wannan ɗan wasa Zubimendi. To fa turka turka kenan. Tab ijan, za mu iya cewa fa wannan lissafi fa kamar yana neman ƙwacewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne. Turka-turkarta ta ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa, amma kuma an zo an fara sa mata rani. Za mu iya cewa tun lokacin da ta fara muradin wannan ɗan wasa kama yanzu a ɗan taƙin kwana 3 babu ƙungiyar da ta shigo lissafin wannan ɗan wasa. Amma fa za mu iya cewa Xabi Alonso shi kaɗai ne ya tsaurin ido domin ganin cewa yana son mallaka wannan ɗan wasa. To shawarar da za mu ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine ya kamata a ce dai ta yi motsi, ta yi mai yiwuwa domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Tabban mai sauraron mu, ta fannin sansanin sharhi dangane da wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Tottenham, tabbas fa dole a jinjina ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dangane da wannan ƙoƙari da ta aikata. Tabbas suna ganin cewa Arteta ya fara jin maganar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, a inda ta tabbata cewa fa squad ɗin da suke buƙata fa shi musu. Timber, ɗan wasa Saliba ga kuma ɗan wasa Gabriel su ne suka kasance a baya. Wanda ta tabbata cewa wannan wasa fa ya tafi daidai yadda ake so duba da yanayin statistic ɗin wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta yi ƙoƙari, amma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa ta ce nahi, duk da cewa fa tana da matsalar yawan injurin 'yan wasa, amma fa ƙungiyar ta tabbatar da cewa fa dole fa sai ta tafi da maki 3, wanda haka yana cewa a cikin manya-manyan 'yan wasa ko mu ce manya-manyan ƙungiyoyin da suka fafata kama Liverpool, Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea, za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita ce ta fita ta zama zakaran gwajin dafi a inda ta kawo point 3, wayanda su kuma sauran za mu iya cewa sun yi rabon maki ne da sauran wannan ƙungiyoyin da suka fafata. Tabbas za mu iya cewa idan kuka duba da la'akarin tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, tabbas fa ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Ɗan wasan da ake mafarkin gani Thomas Partey shine ya kasance a wannan tsakiya. To mai sauraron mu, a yunƙurin Pep Guardiola domin ganin cewa ya cimma burinsa na mallakar 'yan wasa guda uku. Mai sauraron mu, tabbas kun san cewa a cikin wannan shirye-shiryen da muke gabatarwa, Pep Guardiola yana nan ya sa wa 'yan wasa guda uku ido. Omar Marmoush, ɗan wasa Abdulkadir Khusanov da kuma Victor daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras da ke ƙasar Brazil. Tabbas za mu iya cewa mai horarwar yana nan ya ƙwallafa rai domin ganin cewa ya mallaki waɗannan 'yan wasa guda uku. Sakamakon fa tabbas akwai lissafin da yake tattare da wannan lissafi. Za mu ce burinsa guda biyu ya cika a cikin uku. Abdulkadir Khusanov ya kammala zuwa a kan euro miliyan 50, ɗan wasa Victor ya kammala zuwa a kan euro miliyan 40. Wanda tabbata cewa fa ɗan wasa ɗaya ake nema. Bi ma'ana ɗan wasa ɗaya Pep Guardiola yake nema fa ya zo fa ya fara sanin lissafin da zai, ya zo ya fara sanin wai shin ta ina zai ɓullo hanyar sa, ya zo ya fara tunanin ɗaukar fansan abin da ya faru da shi. Tabbas za mu iya cewa fa alamu sun nuna fa kamar ɗan wasa Umar Marmoush yana yi masa tangarɗa zuwa wannan ƙungiya. A inda Pep Guardiola ya sa kuɗi euro miliyan 80, wanda ya cike cewa in dai waɗannan 'yan wasan suka kammala zuwa wannan ƙungiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan 'yan wasa guda uku ta ɓata kuɗi euro miliyan 170. Wanda za mu iya cewa a yanzu haka fa wannan ciniki fa yana tangarɗa, a inda aka yi rejecting ɗin wannan lissafi na Pep Guardiola akan batun tayin da ya aika a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt. Wanda za mu iya cewa fa tabbas Pep Guardiola yanzu fa yana nan yana ɗarɗar domin ganin cewa wannan ɗan wasan fa zai iya rasa shi. Wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt ta bayyana cewa wannan ciniki fa ba fasa shi aka yi ba. Kawai dai an ajiye ɗan wasan a matsayin ya ci gaba da buga ƙungiyar na ɗan wani tsawon lokaci. Amma a kowane lokaci za a iya da a ci gaba da wannan ciniki, wanda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City alamu ta nuna cewa fa wataƙila fa sai ta ƙara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt ƙarin 'yan silalla domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa Umar Marmoush. To ya kamata dai a ce Pep Guardiola dai ya motsa domin ganin cewa ya mallaki wannan ɗan wasa, in ba haka ba kwaɓarsa ta yi ruwa. Ba nan mai sauraron mu, kafin mu ƙara sa'i zuwa wani sansanin, bi ma'ana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Barcelona, tabba mai sauraron mu, muna so mu sake amfani da wannan dama domin mu sanar da ku cewa tabbas mun buɗe sabon page a Facebook. Mai sauraron mu, wannan page da kuke ganin shi Ta tabbata cewa a cikin wannan feji za ku rinƙa samun labaranmu a rubuce da kuma labaranmu ƙananu, bi ma'ana reels, wanda za ku rinƙa ganin sa fa zafafa, wanda da zarar an yi labari ba tare da ɓata lokaci ba za ku samu labaranmu. Tabbas mai sauraron mu, mun san kamar yadda kuke bibiyan mu a wannan YouTube channel ɗin tamu. To tabbas mun san ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba domin bibiyan mu a fejin mu mai suna The Real Amin. Za ka shiga Facebook kai searching ɗin The Real Amin. Bayan haka tabbas mai sauraron mu, kuna yin searching, kuna yin following, tabbas mai sauraron mu fa shikenan fa. Sai dai kawai ku jira domin suburbuɗan labarai. Muna fatan za ku ba mu goyon baya mai sauraron mu. Da zarar kun gama kallon wannan bidiyo namu, ku garzaya Facebook ku yi searching The Real Amin. Gashi nan a rubuce da wannan logo ɗin. To mai sauraron mu, bayan wannan batu bari mu ɗora daga inda aka tsaya. Tabba mai sauraron mu, za mu iya cewa fa a La Liga a yanzu fa babu ƙungiyar da ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ƙoƙari. Dalili ko shine duk da mun san cewa akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙasa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙasa. A to dole a jinjina shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid da ita kanta wannan ƙungiya. Ta tabbata cewa wasanni 15 cif Atlético Madrid ba ta yi rashin nasara ba. Mai sauraron mu, kamar yadda Fabrizio ya rawaito, ta tabbata cewa Diego Simeone da Atlético Madrid ba su yi losing ba fa wasanni 15 a jere. Wasan farko kuna gani ga na Las Palmas, PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, Deportivo Alaves, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paraguay, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid. Casaroni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa irin su Barcelona, Getafe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marbella da kuma Osasuna Elche da sauran ƙungiyoyi. Wanda tabbas za mu iya cewa fa dole a jinjina Diego Simeone da wannan tagomashi. Sakamakon za mu iya cewa fa idan kuka yi la'akari, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana can saman teburi da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid suna can suna ta kokawa. Suna can suna ta wasanni da damar su. Yanzu dai haka mai gari ya waya. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid ta yi ɗare-ɗare a teburin La Liga da point 1. Tabɗijan. Gaskiya fa za mu iya cewa fa Diego Simeone ya cancanta a yaba masa dangane da wannan ƙoƙari. Mai sauraron mu, kada dai a manta da sabon fejin mu The Real Amin, The Real Amin. Ku shiga Facebook ku yi searching. To mai sauraron mu, bayan wannan batu bari mu leƙa zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid. Mai sauraron mu, bari mu fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Tabbas a wannan lokaci za mu iya cewa fa haƙiƙanin gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana forming ɗin da ba a tunani. Dalili ko shine ku duba ku gani fa yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take ƙoƙari a wannan season ɗin. Ta tabbata cewa duk wani wasa da ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta samu nasara a kansa ba, shi take samu. Manya-manyan ƙungiyoyi Madrid, Atlético Bilbao, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da wasu sauran ƙungiyoyi wanda ake tunanin tabbas cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta samu nasara a kansu ba. Amma fa hakan fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya zit ta zo ta wuce. Tabbas idan muka yi duba da la'akari kuma za mu tattauna dangane da sharhi a wasan da ya gabata na round of 16 a wasan da ta gwabza tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, tabbas fa za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa ta yi ƙoƙari. Ba a jima ba ta tattala ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallo guda biyar a raga. Shi gashi ta kuma kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta samu nasarar zira mata ƙwallo guda biyar. Tabbas wannan wasa dole kasance wasan abin mamaki duba da yanayin yadda wasan ya gudana. Tabbas za mu iya cewa fa ɗan wasa Lamine Yamal da ɗan wasa Ferran Torres, Kounde, Raphinha da kuma ɗan wasa Gavi su ne suka samu nasarar zira wa'annan ƙwallaye. Wanda hakan tabbaci ne ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasance a gurbin quarter final a wannan kofi na Copa del Rey. Ta tabbata cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya samu nasarar lashe kyautar Man of the Match a wannan wasa da aka fafata. Bayan tashi daga wannan wasa, mai sauraron mu, manema labarai sun tuntuɓi matashin yaro Gavi dangane da batu akan Lamine Yamal. Washin za a iya haɗa shi da Messi? A inda yake cewa wannan fa kamar fazancen banza ne, ta za a ringa haɗa Lamine Yamal da Messi? Messi ai na daban ne. Bai kamata a ce ana haɗa wani ɗan wasa da Lionel Messi ba, kamar yadda ba za a haɗa ɗan wasa Xavi da Iniesta da wasu 'yan wasan daban ba. To haka zalika ma ba za a haɗa ɗan wasa Lamine Yamal da Messi ba. Shi Messi na daban ne. Ta tabbata cewa daga ɓangaren mai horarwa ƙungiyar, bi ma'ana Hans Flick, ya bayyana cewa a wannan lokaci fa ɗan wasa Lamine Yamal ya kasance best a duniya a wannan lokaci. To shin kuna ganin wannan batu da ya yi daidai ko kuma dai akwai gyara? Rahotanni sun bayyana cewa daga wata jarida a inda Fabrizio Romano ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan tana shirye-shiryen miƙa ɗan wasa Lamine Yamal lamba 10 a kaka mai zuwa. Taɓɗija. Za mu iya cewa fa tabbas fa Akwai turka-turka dangane da wannan al'amari, har wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke cewa kar a maimaita ta baya fa, kada a maimaita ta Ansu Fati. Ansu Fati na ƙoƙari aka zo aka ɗauki lamba 10 aka bashi. Yanzu kuma za a iya ɗauka a ba ɗan wasa Lamine Yamal. Ya kamata dai a bar shi kawai da 19 sai ya ci gaba dai. To amma ta fannin kawai, shin me kake gani? Shin kana ganin lissafin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take yi na bawa ɗan wasa Lamine Yamal lamba 10, shin yayi daidai ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Ba na mai sauran mu, rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Ansu Fati ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan labarin sahihin labari ne. Sakamakon mahukunta da sauran jagororin wannan ƙungiya sun tabbatar da wannan lissafi. To mai sauran mu, bayan wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bari mu lulluƙa zuwa Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Ta tabbata cewa da sassafen 16 ga watan Janairun shekarar 2025, a inda muka samu kyakkyawan labari ta wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas za mu iya cewa fa akwai gist mai zafi. Dalili kuwa shine rahotanni sun bayyana ɗan wasan da ƙungiyar take ta mafarki, take ta mafarki, bi ma'ana ɗan wasa Alphonso Davies ya bayyana cewa, ko kuma mu ce saura ƙiris ya bayyana cewa zan zo Real Madrid, sakamakon turka-turkar da ake ta yi ya ƙi sabunta kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kama yanzu. Wanda ta tabbata cewa a shirinmu da ya gabata fa, mai sauraron mu, mun kawo muku batu dangane da wannan ɗan wasa. Har yanzu fa ya ƙi sabunta kwantiragi. A inda Fabrizio Romano ya bayyana cewa tabbas ɗan wasan saura ƙiris ya ce na'am, zan zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan lokaci. Wannan za mu iya cewa fa labari ne mai daɗi. Sakamakon fa Carlo Ancelotti yana nan yana maraba da ɗan wasa Alphonso Davies. Ta fannin sansanin ɗan wasa Alexander Arnold dangane da batunsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za mu iya cewa fa abin fa yana nan sai lissafi yake. Sai wane kan masoya ake yi. Shin Arnold zai zo Madrid ko ba zai zo ba? A kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa tabbas fa a yanzu haka yaƙininta shine ta mallaki ɗan wasa Arnold, kuma ta tabbata cewa ba wani siyayya da za ta yi in ba wannan ɗan wasa ba. A inda rahotanni suka bayyana kwana-kwana aka ganin cewa kamar ƙungiyar ta yi giving up, bi ma'ana ta karaya domin mallakar wannan ɗan wasa. A inda ta tabbata cewa a yanzu haka fa alamu sun nuna fa kamar ƙungiyar fa tana nan ta yi shiru ne kawai, jira take yi wani abu ya ɗan gifta kawai ta ɗauke wannan ɗan wasa, ko kuma ana tunanin ma ƙungiyar kawai za ta iya ƙyale wannan ɗan wasa sai a shekara mai zuwa. Bi ma'ana idan kwantiragin sai ƙare a June, ana tunanin za ta iya sungume wannan ɗan wasa, amma kuma ana tunanin fa za ta iya kawai siyan sa a haka. Ɗazu-ɗazun nan, mai sauraro, ina duba wani page a inda wani babban fans ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya wani dogon rubutu a kan batun zuwan Arnold, inda yake bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana buƙatar Arnold. A yanzu haka ba ta da lamba 2, kuma tabbas tana buƙatar Arnold, kuma alamu sun nuna idan aka ɗan haɗa Arnold da ɗan wani a baya, wataƙila ya ɗan zama rufin asirin ƙungiyar. Amma fa ya bayyana cewa tabbas a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fa ba ta buƙatar Arnold a wannan taƙi da ake ciki a yanzu. Duk da tana buƙatar sa, amma fa ba Arnold ya kamata a ce ta siya ba. Ko da a ce ta siya Arnold ɗin, ya kamata a ce ta mai da hankali akan wannan wasan. Dalili kuwa shine ya bayyana cewa tabbas idan kuka yi la'akari da tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, akwai matsala guda ɗaya take faruwa. Babban matsalar shine idan ana wasa ta tabbata cewa mutum biyu ne fa suke tsaya a tsakiya, dole a fasa tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a mata abin da aka ga dama. Ta tabbata cewa idan kuka yi la'akari da wannan al'amari, kusan za mu iya cewa gaskiya ne. Dalili kuwa shine ɗan wasa Jude Bellingham an riga an kwaɗaita masa da cin ƙwallo. Ta tabbata cewa ɗan wasa Jude Bellingham baya son wannan gurbi da ake ajiye shi, ko da ka ajiye shi zaka tsinkaye shi a kusa da striker. Wanda ake ganin cewa ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu fa ta samo 'yan wasa irin su Vitinha ko kuma ɗan wasa Joshua Kimmich ko kuma ɗan wasa Zubimendi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad, duk da cewa Arsenal tana nan tana mararinsa, amma ban sani ba, wataƙila ya canza shawara. A inda wasu magoya bayan suke ganin wai shin me Real Madrid take jira ne ga ɗan wasa Paul Pogba a banci? Ya kamata fa a ce ta fara zawarcinsa. Ɗan wasa Pogba su ne masu riƙe bal su raba, duk da cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi babban rashin ɗan wasa Toni Kroos a wannan lokaci. A inda ya zayyano cewa tabbas a cikin wayannan 'yan wasan kama Vitinha, ɗan wasa Zubimendi, Joshua Kimmich ko kuma Pogba, to tabbas in aka siyo ɗaya daga cikinsu wataƙila ya iya ɗan maye mata gurbin raɗaɗin da ta rasa. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, menene batun ku dangane da wannan ɗan uwan naku, dangane da wannan batun da ya na kawo gyara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Inda ya bayyana cewa tabbas Carlo Ancelotti A squad ɗinsa fa akwai son zuciya. Mai Tchouameni yake a center? Ba gurinsa bane ba. Akwai waɗanda ya kamata a ce sun kasance a center, amma fa yake watsi da wannan. Bayan wannan batu, akwai takaddama fa dangane da signing ɗin kwantiragin Vinicius Jr. Idan ba za mu manta ba, ɗan wasa Vinicius Jr kwantiragin sa fa da yake da ya karkare. A inda yanzu haka ana nan ana ta fafutuka domin fara shirye-shiryen tunkarar sabunta kwantiragin ɗan wasa Vinicius Jr. Har yanzu dai daga ɓangaren ɗan wasan dai ba a ji ta bakinsa ba, shin zai sabunta ko ba zai sabunta ba. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan, alamu sun nuna tana nan ta ɗauke mafita guda biyu. In bai sabunta ba, falillahi alhamdu, za ta sa shi a kasuwa ta karɓi maƙudan kuɗi. Sakamakon tabbas akwai ɗan wasa Kylian Mbappe da su Rodrigo, duk za su iya buga wannan ɓangare. Irin su ɗan wasa Haaland da sauransu duk suna buƙatar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wanda ake tunanin cewa ko da ɗan wasan bai signing ɗin kwantiraginsa ba, to tabbas ƙungiyar fa ba za ta ji ɗar ba. To ba mu san dai ya za ta kaya ba. Amma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za mu iya cewa kaso 85 cikin 100 ba sa son ɗan wasa Vinicius Jr ya matsa daga wannan ƙungiya. To mai sauraron mu, kafin mu karkare wannan shirin namu, muna ci gaba da tuna muku dangane da sabon page ɗinmu. Kada ku manta ku ziyarci manhajar Facebook, ku yi searching ɗin The Real Amin, ku yi liking, ku yi following domin samun labaranmu a rubuce da kuma zahiranci. Mun gode. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, za ka daure ka danna mana subscribe, mai sauraron mu, domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.